Neman tsarin Allah akan haka. Wa takunu nihayatuhu an yakfura billahi kufran sarihan wadihan. A ƙarshe ana ji masa tsoron a ƙarshe ya zo ya kafircewa Allah kafircewa na fili. Ire-iren su a ƙarshe ba sa bom suke su tashi kansu manzon gara kama su. Haka ya faru. Magabatansa irin haka suke yi. Idan mutum ya ga da kama shi, ya kashe kansa, ya kashe kansa. Jahili kawai, fasiki, fajiri, jikan Zulkhuwaisira, Muhammad bin Muhammad na Suleja, daƙiƙi mahaukaci, daƙiƙi mahaukaci, ga daƙiƙanci ga hauka. Yawa, ga daƙiƙanci ga hauka. Ya kamata ‘yan uwanka su kama ka dan ka ci ɗauri ta kowane irin fuska, ka ci kai. Yawa, bai kamata ce yawo kake ba, ya kamata ce kana turu ne yanzu haka. Yawa, ya kaga da muta da Kano kake, sai su taimaka su kai ka Dawanau, akwai inda da riƙe ka. Yawa, ka zai zo da irin wannan daƙiƙanci, irin wannan baƙin jahilci, ka zo da shi a daidai wannan lokacin, kuma ka ce kana buƙatar ma ya fahimce ka, ka kafirta mu gaba ɗaya duka na son mu fahimce ka. Wawa kawai, safihul hulum, jahili, mai ƙarancin tunani, mai ƙarancin hangen nesa, mai ƙarancin sanin ya kamata. Yawa, ana ji kana cewa wai a ina ka ce, wai a ina ka kai kara kotu? Ka manta lokacin da muka zauna da kai a falonka, maganan da kake akan cewa kake cewa idan an kai ka ƙara, ai kai ma sai ka je ka court of appeal, ka je ka yi appeal. Ai a lokacin ban tambaye ka ba ne kawai saboda me? Kai matsoraci ne, kana tsoron muƙabala. Kuma da yake na riga na maka alkawari, kuma ni bana cin amana kan ba muƙabala da mu yi da kai ba. Kai matsoraci ne, tsoron muƙabala kake yi. Lokacin da kake faɗa, ai duniya ta ga me? Ta ga bidiyon. Kuma ko yanzu ka koma kan bidiyon ka je ka kalla me kake cewa. Kace sai ka je kai ƙara court of appeal, court of appeal, kotun da take gaba da wanda mutum ya kai ka. To idan zaka kai ƙara kotu, ya aka yi baka yadda da kotun ba kake ce zaka kai ƙara? Shi lauyan da ya tsaya maka lokacin da aka tsayar da karatunka, kake ce za ku dawo karatu, lauyan da ya tsaya maka shi me ya karanta? Qur'ani ya karanta? Da Qur'ani ya maka hukunci? Da wannan constitution din da kake kafirta mutanen da shi, shi ya karanta. Democracy da kake kafirta musulmi da shi, dan mun samu kama halin lalura a ciki, da shi ya je ya sama maka yancinka. Saboda me? Democracy is a rule of many of law. Yawa, saboda democracy tana ba da dama ne na wai a maka adalci, duk da ba adalcin da ta yi ba, amma bibi mene? A bibi al'amuranka, a yi free and fair, sai an ji tukunna kafin a mene? A saurare ka, a baka yancinka, cikakkiyar fundamental right a baka ita. Amma da yake wawa ne kai, kaga daga baya ka zo kana karyata, baka san kayi maganan shekara ɗaya da ya gabata ba. Yawa, saboda me yasa? Saboda kai jikan Zulkhuwaisira ne, daƙiƙi ne kai, ba za ka yi fahimtar abubuwa ba. Yawa, Allah ya sawake. To kaji kenan. Saboda haka malam sai ya ce fal mas'alatu khatiratun jiddan. Wannan mas'ala na kafirta musulmi da ka ɗauki kanka ka saka a matsayin Allah tana da hatsarin gaske. Falaysa lana an nukaffira man la yakfuruhu Allah wa rasuluhu. Ba mu da dama da damu iya kafirta mutumin da Allah da manzansa ba su kafirta shi ba. Kama annahu laysa lana an nuharrima shay'an lam yuharrimuhu Allah wa rasuluhu. Ba mu da dama mu iya haramta abin da Allah da manzansa ba su haramta ba. Wala an nubiha shay'an lam yubihu Allah wa rasuluhu. Ba mu da dama mu iya halatta abin da Allah bai haramta, Allah bai halatta ba. Wala nujiba shay'an lam yujibuhu Allah wa rasuluhu. Ba mu da dama mu iya wajabta wa mutane abin da Allah da manzansa ba su wajabta shi ba. Ka ji wannan? To wannan kenan. Saboda haka kai Muhammad bin Muhammad jahili, kai Muhammad bin Muhammad jahili daƙiƙi jikan Zulkhuwaisira, ka je kai karatu. Kuma nukuta na ƙarshe da dan karanta maka shine kafirta sanatoci da gwamnoni da kake da shugaban ƙasa da duk kafirai ne a wajenka. Ga abin da malamai suka faɗa a cikin littafin nan. Sheikh Muhammad Nasiruddin Albani ga abin da yake faɗa nan. Mu abubuwan da muke faɗa ba sa ran mu ba ne, yana nan a littafi ne da mu daura hannunka akai. Abin da ya faɗa ya ce takfirul hukam wa wulatil umur, kafirta jagorori da malamai, me matsayinsa wannan?
Yace summa innal amra yakunu ashaddu khataran idza nasaba at-takfiru ila wulati al-umur. Al'amarin zai zamo al'amari ne mai hadari idan ya zamana an nasabta kafirta jagorori, gwamnoni, sanatoci, ministoci, ciyamomi, kwamishinoni, dukkaninsu kafirai ne da malamai. Akwai hadari a ciki. Wa wulatul umuri humul ulama wal umara. Jagororin nan su ne malamai da shugabanni. Liqaulillahi ta'ala, saboda faɗin Allah madaukakin sarki, ya ayyuhal ladina amanu ati'u Allah wa ati'u rasula ulul amri minkum. Wa ulul amr kama qala ulama at-tafsir hum, ya ce ulama, malaman tafsiri suna faɗa suka ce hum al ulama wal umara, su ne malamai da jagorori. Lian al ulama yatawallawna umur al muslimin fi bayan ash-shar'iyya wad da'wa ilaiha. Domin su malamai sun zama jagorori ne saboda su suke ɗaukan tambayoyi na shari'a ga mutane su sanar da su da da'awa da suke musu na gyaran addinin su. Wal umara yatawallawna umur al muslimina fi tanfiz shari'a wal izamin nas biha. Su kuma jagorori su suke zartar da shari'ar musulunci. Amma idan ya zama ba shari'ar musuluncin ake yi ba, demokrasi ake yi, to kaga ai an samu kai cikin mene? Karangiya. An samu kai cikin mene? Cikin lalura. To saboda haka wannan laluran sai ta sa ku yi musu biyayya a rashin samun wani. Amma duk lokacin da aka samu dama, to musulunci ya kamata ya jagorance mu, ba mene ba, ba demokrasi ba. Wallahi demokrasi bai kamata ta jagoranci al'ummar musulmi ba. Amma ba mu da ƙarfi, dole mu hakura. An fi ƙarfin mu, ba mu da missile, ba mu da nuclear, yawa, ba mu da ƙarfin sojoji da mu iya kare kanmu. Saboda haka mu yi dole mu hakura mu bi a dole, amma ba wai dan mun yarda da abun ba. Wallahi demokrasi ba ta cikin kudurin mu a zuciyar mu. Wallahi demokrasi ba mu imani da ita ba. Wallahi demokrasi ba ita ya kamata ta jagorance mu ba. Amma wallahi duk wanda ya samu kansa cikin demokrasi ba arne ba ne. Ka ƙyale maganan wannan dakikin, wannan jahilin, wannan fajirin, wannan fasikin, wannan jikan Zulkhuwaisira din, Muhammad bin Muhammad na Suleja. Yawa, ka ƙyale maganansa, wawa kawai. Allah ya sawake. Saboda haka ka je ka ɗauko maganar malamai ka karanta. Kai baka da ilimin da zaka zo ka kasa ka faɗi wani abu mu bi ka, wallahi baka da shi. Jaki kawai. Jahilun ala ra'sihi mu'ammama ya sabuhul jahilu ma lam ya'lama. Jahili ya zo ya kafa kyamara, jahilai suna zata shi din wani kayan gabar ne. Yawa, ka kafurta kowa. Yawa, Albani a wajenka kafiri ne, Sheikh Jafar a wajenka arni ne, Dr. Idris a wajenka kafiri ne, Sheikh Sa'idu mai kwano Gusau a wajenka kafiri ne. To waye rage a cikin musulunci kenan? Waye rage a cikin musulunci? Na gaya maka ka kama hanya tsakaninka da Gwagwalada ba nisa. Ka tafi ka je ka ɗauki karatu a gaban wani, a gaban Sheikh Abdurrazzaq yayi fan. Ka je ka yi karatu. Wallahi ko a cikin ɗaliban ilimi a matsayin mu na almajirai, wallahi kai ba komi ba ne. Mu almajirai ne, ɗalibai ne, mu karatu muke yi, amma wallahi tallahi a jikinmu wallahi kai ba komi komi ba ne ba. Ballantana ka dinga haɗa kanka da cewa har da ka zo ka kafirta wani. Allah ya sawake. Malam ya ce fa iza waqa at-takfiru li haula, idan yau ka wayi gari duk sanatocin mu, duk gwamnonin mu ka kafirta su, fa laysa jinaya alaihim li ashkhasihim, idh hadha la yadurru bi ashkhasihim lanahum ya'rifuna anfusahum wa la yahummuhum al-qawl, wa qad qila ashadda min hadha liman huwa afdalu bi kaseerin min haula. Haka idan ka kafirta malamai, to su malamai abun ba zai dame su ba, saboda sun riga sun san an faɗa ma wanda ya fi su daraja haka, an ce masa mahaukaci, an ce masa wato ainihin masirci shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma inda matsalan take shine in ka kafirta jagorori zai zo da mafsada guda biyu. Mafsada ta farko shine mafsadatin shar'iyya wa mafsada ijtima'iyya. Za a samu barna ta rayuwa, za a samu barna a shari'a. Mafsada shar'iyya ita ce annal ulama alladhina atlaqa alaihim al-kufr lam yantafi'u an-nas bi ilmihim. Duk malaman da ka kafirta sunnan kace su kafirai ne, to kana nufin al'umma ba za su amfana da ilimin su ba tunda su kafirai ne. Haka fa kake nufi. Kai kuma me zaka iya yi? Na rantse da Allah idan aka baka mas'alan mirasi guda ɗaya ba za ka iya warware shi ba. Ɗaya tak ba za ka iya ba, saboda baka yi karatu ba. Jahili kawai, daƙiƙi, jikan Zulkhuwaisira, Muhammad bin Muhammad, Muhammad bin Muhammad. Kwaman ahalari, ka ɗauko ahalari daga farko zuwa ƙarshe ka zo ka karanta shi. Kai ni fa a sanin da na yi wa Muhammad bin Muhammad, a sanin da na masa, yadda ya san na san shi, Muhammad bin Muhammad ba zai karanta da ahalari ba. Ka bashi babu sahawi ahalari ba zai iya karantarwa ba, ba zai iya ba.
Ba zai iya ba. Nahika an kitabil jinayat, babu jinayat a babin fikihu, ko babul buyu'i a babin fikihu, ba zai iya ba, ba zai iya ba. Balantana ka kai shi kan daqaiqul umur na maganar mirasi, rabon gado. Yawa, sai kafirta kowa, sai tsine ma kowa, sai la'anan kowa, sai gwada kowa jahili ne, sai gwada kowa mushriki ne, sai gwada kowa arne ne, shi kaɗai ne musulmi, shi kaɗai ne musulmi, shi kaɗai ne ya kamata ya zama musulmi a Najeriya. Allah ya sawake. To kaji wannan mafsada ta farko kenan. Suka ce walal aqalli an yasula tashkik aw shak fi umurihim. Mafi karanci shine ka ɗauki shakka ka saka kan al'amuran malaman da kuma masu karantarwa. Sai a waye gari kai kaɗai ne ake kallo a matsayin me? A matsayin malami kenan ko? To wannan shine abin da za mu dan iya karantawa. Sannan mafsada na biyu a ishma'iyya da dai haifar shine wahiyal fawda wal hurubul ahliya. Zai haifar da yamutsi da hayaniya da kuma yaƙi na cikin gida. Yaƙi na cikin gida tsakanin musulmi zaka haifar, kuma wallahi tallahi yaron nan yana cikin hadafinsa kenan. Allah ya shiryar da shi.